عفوا إلهي إن أتيتك راجيا، وأنا الذي بذنوبه يقتات، غفران ذنبي والذنوب كثيرة، أنت الغفور إذا أتاك عصاة.
قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwanmu musulmai waɗanda suke masu niyya zuwa aikin haji, shine zuwa ziyarar Masjidul Haram da kuma gabatar da ayyuka na aikin haji, muna maku fatan Allah ya sa aikin haji ya kasance mai albarka kuma wanda yake karɓaɓɓe a wurin Allah. Kamar yadda muka saba ga irin waɗannan lokuta da wannan kanati mai albarka ta ɗauki nauyin kawo muku, har yanzu dai muna tare da alhazanmu wajen ambaton abubuwan da suka shafi kurakurai waɗanda suke faruwa ga ayyuka na aikin hajji. Da fatar Allah shi muna muwafaka da dacewa da daidai, da kuma duk abubuwa da malamai suke gaya muna dangane da abun da yake na daidai da wanda yake na kuskure mu kiyaye, har Allah ya ba mu ikon gama aikin hajjin mu lafiya ba tare da mun samu kanmu cikin irin waɗannan kurakurai ba. Kamar yadda ya gabata nuni cewa insha Allahu a zama na gaba za mu ambaci abin da ya shafi kurakurai waɗanda suke faruwa a ranar Arfa. Daga cikin kurakuran da suke faruwa a ranar Arfa shine za ka ga alhazanmu an bar talbiya, shine sun bar karanta labbaik Allahumma labbaik lokacin da suke tafiya zuwa Arfa, ma'ana lokacin da suka bar Mina zuwa Arfa. Wannan an so mutum alhazanmu tafiyar da ake bisa hanya a shagaltu da talbiyan nan, kada mutum ya shagaltu da wasu hirace-hirace waɗanda za su kai kila har ya zamanto akwai maganganu wanda zai kai cin naman wani ɗan uwa ko abun da ya kama da haka, ko faɗa ma wani mutum wata magana wadda take zai sa a ɗanyi ya hayaniya. Domin Allah ya ce faman hajjal baita fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah to kada ya ya aikata jima'i lokacin da yake da harama da aikin hajji. Haka Allah yake cewa wala fusuqa, kada ya yadda ya aikata wani aiki na fasikanci, shine aiki na laifi wanda yake shari'a ta hana aikata. Sannan wala jidala, kuma kada ya yi jayayya da ɗan uwansa, shine gardama da za ta kai har an yi ɓace-ɓace a cikin aikin hajji. Da fatar Allah ya tsare alhazanmu da samun kansu cikin wannan. Yana daga cikin kurakurai waɗanda suke faruwa ga alhazanmu a lokacin da suka isa Arfa, a ƙoƙarin alhaji cewa ba inda zai tsayawa a Arfa sai ya kai ya hau ya je inda ake ce masa Jabalun Rahama. Wannan shi ma yana daga cikin kurakuran da alhazanmu ke yi, wanda bai kamata ga alhazanmu su kallafa ma kansu cewa ba su tsayuwa ko ina a Arfa sai lokacin da sun ka kai Jabalun Rahama. Domin manzo Allah lokacin da ya zo Arfa ya ce ya tsaya nan, amma duk ko ina a nan Arfa ne, duk inda mutum ya tsaya hajjinsa ya yi. Yana daga cikin abubuwan da ke faruwa ga alhazanmu, wasu alhazai suna tafiya ranar Arfa ranar 8 ga wata, wai da nufin cewa in sun kace ranar 8 ga wata za su zauna a Arfa wani ɗan lokaci, saboda ko da an samu kuskure na lissahi ga wata cewa idan watan nan ya kai 9 ga wata, to wannan za su yi tsayuwar 9 ga wata. In kuma an yi kuskure yau 8 ga wata amma 9 ga wata, su dai hajjinsu ya yi. Wannan duka yana daga cikin kurakurai waɗanda alhazanmu wasu ke aikatawa. Za ka ga wasu mutane ranar 8 ga wata amma sun je Arfa sun ɗan tsaya, wani zai yi awa ɗai. Waɗannan duka suna cikin abubuwan da alhazanmu kada mutum ya afka kansa a ciki. Sannan daga cikin kurakurai akwai alhazanmu za su tsaya duk inda sun ka samu hili za su tsaya. To dole alhaji sai ka yi ƙoƙari ka san ina ne iyaka Arfa, domin kada tsayuwarka ga Arfa ya zan ka zan wajen Arfa. Sai mu yi ƙoƙari iyakayin mu, mu ga cewa mun tabbata duk inda za mu yi tsayuwar nan ta Arfa, to ya kasance mun yi ta cikin Arfa ɗin nan. Sannan mu yi ƙoƙari kada mu kasance mutum yana cikin hilin Arfa, wanda an kaso mutum ya dage da addu'a da roƙon Allah da karatu Alƙur'ani, ya zan ya kasance daga hira ko kuma ya yi shiru da abin da ya kama da haka. Wannan duka bai kamata ga alhazanmu ba. Abin da an kaso ka shagaltu da zikirin Allah da kuma abin da ya shafi karatun Alkur'ani da sauransu, shine abin da an kaso mutum ya shagaltu da shi ranar Arfa, da kuma yawan addu'a da istighfari da roƙon Allah. Shi abin da ya kamata ga alhazanmu, ba alhaji ya zo ya samu wuri ya yi zaune ya yi shiru ba abin da yake ba. Yana daga cikin abubuwan da suke faruwa ga alhazanmu ranar Arfa, wani yana ganin cewa duk wanda bai tsaya ba ga inda yake Jabalun Rahama, to kamar hajjinsa bai yi ba. Wannan kuskure ne. Alhazanmu sai su yi ƙoƙari su gyara wannan, kuma kada su afka kansu a cikin irin wannan. Kada ka lizimta ma kanka cewa dole sai ka je Jabalun Rahama. Akwai wasu waɗanda suke ƙoƙari idan sun ka hau Jabalun Rahama suna shiga wata ƙubba, wadda wannan ƙubba ga abin da suke cewa, har suna ambatonta cewa ƙubbatu Adam alaihi salatu wassalam. Wannan duka kuskure ne. Wasu idan sun kaje har suna sallah raka'a biyu ga wurin, wasu ma suna yin ɗawafi a cikinta. Wannan duka kun ga kuskure ne, bai tabbata manzo Allah na aikata wannan ba. Sannan alhajin mu, ka yi ƙoƙari kada ka ɓata lokacinka ga banza ga tsayuwar nan ta Arfa, ya zamanto ba abin da ka fa'idanta da shi. Ka yi ƙoƙari tsayuwar nan da an ka yi a Arfa ya kasance ka ɓata wannan lokaci gaba ɗaya ga ambaton Allah da kuma karatun Alkur'ani da abin da ya kama da wannan. Sannan ya kasance kada a bahilan Arfa sai lokacin da rana ta faɗi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata alhazanmu su kiyaye. Kada mutum ya aikata abin da yake ya kasance mukhalafa ga sunna, ma'ana abin da duk bai daidai da sunna ba ga aikin ka na hajji, ka yi ƙoƙari ka kauce masa, don Allah ya sa aikin hajjin ka ya zan aiki karɓaɓɓe a wurin Allah. Wannan shine abubuwa da a taƙaice waɗanda alhazanmu ya kamata su kiyaye a ranar da an ka ce suna wajen tsayuwar Arfa, domin abubuwa da dama suna faruwa. Kamar yadda nake cewa, alhaji, ka yi ƙoƙari ka wannan lokutan kan Arfa duk ka cika su da zikirin Allah da kuma karatun Alkur'ani da istighfari da sauran abubuwa. Wannan shi abun da alhajinmu ya kamata ka kiyaye. Kada ka yadda wani ya ɗauki hankalinka ga wata hirar duniya ko tunanin wani abu ko kuma kalle-kalle ko kuma ƙoƙarin hawa wasu wurare ko cewa a yi wata ziyara lokacin da ake a hilin Arfa. Wannan duka bai kamata ba. Da fata alhazanmu su yi ƙoƙari su kiyaye waɗannan abubuwa domin Allah ya sanya mu aikin hajjin su albarka. Da fatar Allah ya ba mu ikon kiyaye haka. A wannan a taƙaice kenan. Sai mu je insha Allahu zuwa abubuwan da suke faruwa na kurakurai idan kuma aka isa a Muzdalifa. Wannan su ma alhaji sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk irin waɗannan kurakurai da an ka ambata, yi ƙoƙari iyakai yanka ka ga cewa Allah ya tsare ka daga afkawa cikin waɗannan kurakurai. Daga cikin waɗannan kurakurai akwai sauri ko kuma gudu. Za ka ga wasu alhazanmu da an fita daga filin Arfa za a fita da gudu da sauran abin da ya kama da haka. Manzo Allah ya hana a yi haka nan. Manzo Allah ya ce a tafi da natsuwa har zuwa inda an ka isa Muzdalifa. Wannan sai alhaji ka kiyaye, da fatar Allah ya sa ka zan mai koyi da ɗabbaka sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abubuwa da suke faruwa na kurakurai shine mutum ya sauka ga wani wuri wanda bai cikin Muzdalifa. Wannan shi ma alhaji sai ka yi ƙoƙari. Alhamdulillahi, mutanen Makka sun yi ƙoƙari, duk kowane wuri za su nuna muku iyakacinsa. Ma'ana idan aka zo Arfa za ka ga duk sun sa alama wadda take nuna maka duk inda kake a wannan wurin, Duka kana cikin hilin Arfa. Haka Muzdalifa, sai ka yi ƙoƙari, in ma alhazanmu irin mutanenmu waɗanda ke zuwa daga ƙauyuka, waɗannan sai su yi ƙoƙari kada ku ƙi tambaya. Duk abin da ba ku gane ba, ku tambayi waɗanda suke an sa su su zan su ne masu jagorancin ku ga ayyukan ku na haji. Ku ce masa, nan shin inda nike, malam, shin ina cikin Arfa? Ko kuma nan inda nike, malam, ina cikin Muzdalifa? Ya ce maka, eh, lalle nan kana cikin Muzdalifa. Wannan shine abin da ya kamata a aikata. Sannan yana daga cikin abubuwa da suke faruwa ga alhazanmu lokacin da aka je Muzdalifa, alhazanmu za su isa Muzdalifa amma kuma ba su kwana a Muzdalifa. Wannan shi ma yana daga cikin kurakuran da alhazanmu ke aikatawa. Wajibi ne ga alhazanmu su kwana a nan Muzdalifa. Duk irin abun da kake gani na cinkoso, to ya haƙuri ka kwana nan, domin haka ya tabbata ga sunna, haka manzo Allah aikata. Daga cikin abubuwan da ke faruwa idan aka ba Arfa zuwa Muzdalifa, akwai masu tsayawa su yi sallah magariba da isha'i a saman hanya, wanda wannan bai tabbata ba cewa manzo Allah bai yi sallan magariba da isha'i ba sai da ya isa a Muzdalifa. Wannan shine abun da ya kamata alhazanmu su yi ƙoƙari su kiyaye wannan. Duk abun da za su yi na aikin su na hajji, su yi ƙoƙari su yi sa daidai da irin yadda manzo Allah ya koyar da sahabbansa, domin Allah ya sanya ma aikin hajjin albarka da karɓa. Yana daga cikin kurakurai wanda yake faruwa a Muzdalifa shi ma, a alhazanmu wasu suna tsayawa a Muzdalifa har lokacin da rana ta fito. Wannan shi ma kuskure ne wanda ya kamata bayan sallah asuba mubasharatan ake son alhazanmu su fita daga Muzdalifa. Wannan shine abin da ya kamata alhazanmu su yi ƙoƙari su kiyaye. A duk abubuwa da kuke jin muna ambata a waɗannan wurare, abubuwa ne wanda manzo Allah ya aikata da sahabbai, kuma duk inda an kaje yana ce masa sahabbai, "Khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum, ku zo ku koyi yadda ake aikin hajjin ku gare ni tun ina da rayuwa." Kamar manzo Allah, Allah ya masa ishara da cewa lalle za a zo da abubuwa waɗanda suke sun saba ma shari'a, waɗanda suke ba su yi daidai da koyarwarsa ba. Shi yasa manzo Allah yake ce masa habbai, ku zo ku ga yadda ake aikin hajji gare ni, domin kada Allah ya anshe ni kafin shekara mai zuwa ya kasance wasu abubuwa ba ku ga yadda ake aikata su ba. Shi yasa kuma sahabbai suka bi manzon Allah sau da ƙafa, duk inda ya aikata wani abu suna ƙoƙari su aikata. A wannan haka ya kamata alhazanmu ku kasance masu ƙoƙarin aikata duk ayyuka waɗanda suke na aikin hajjin ku, ya kasance an aikata su daidai da sunna da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice kenan abubuwan da suka rataya da Muzdalifa. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ɗan ambata a taƙaice shine akwai kurakurai waɗanda suke faruwa ga alhazanmu lokacin jifa. A lokacin jifan nan, wasu alhazanmu idan aka zo a Muzdalifa za su cinci tsakkuwa. Idan sun ka cinci tsakkuwan nan, wasu suna wanke wannan tsakkuwa, kai ba shi ba, wani da turarensa cikin kwagirinsa. Bayan an wanke tsakkuwan nan, za a sanya mata turare, tana kamshin turare. Ya dan uwa Alhaji, waɗannan abubuwa duka ba aiki ba ne wanda sunna ta tabbatar da shi. Aiki ne wanda yake yana daga cikin aiki na bid'a, wanda duk irin yadda kake ganin kayan aiki mai kyau, kamar yadda muke cewa manzo Allah yake cewa, "Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun." Kada ka aikata duk abun da yake shari'a bata tabbatar maka da cewa ya tabbata ga sunna ba, komi kyawun wannan aiki, barinsa shi yahi alkhairi, domin Allah yana cewa, "Falyahzaril lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim." Yan uwa, da fatar ku kasance tare da mu bayan wannan dan hutun rabin lokaci domin mu wasala ga darasin da zai zo insha Allah. Da fatar mu ji cewa a taƙaice mu kai ƙarshen abubuwan da suke akhda waɗanda suke faruwa ga ayyuka na hajji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.